أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من نفخه ونفثه وهمزه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki, abin bauta na gaskiya, wanda ya cancanci ibada sama da ƙasa, abin bautan mutane, abin bautan mala'iku, abin bautan aljanu na gaskiya, abin bautan kowa na gaskiya, mahalicin kowa da komai, mamallakin kowa da komai, wanda ya samar da kowa da komai daga rashi, wanda ke sarrafa kowa ga irin zaɓin shi, yana kuma hukunta abin da yake so, yana aikata abin da yake so, yana tabbatar da abin da yake so. Babu mai iya daƙile abin da ya tabbatar, babu mai iya hana abin da ya ba da, babu mai iya ba da abin da ya hana, babu kuma wanda yake wadatuwa ga barin shi. Shi ne ke da kyawawan sunaye, shi yake da siffofi maɗaukaka. Ya Allah, muna roƙonka, kai kaɗai kake iyawa, ya Allah ka iya mana. Ya Allah, muna roƙonka ka ba mu lafiya da abin da lafiya za ta ci, ka ƙara mana rufin asiri, ka ba mu kariya a wannan ƙasa da muke ciki, kai mana maganin fitina da masifa da bala'o'i da suke kewaye da mu. Ya Allah, muna roƙonka, wanda suka zamanto su ne tushe na wannan bala'in, wanda suka shigo suka hauro da shi zuwa wannan ƙasa, da wanda suka karɓi wannan masifa wacce ta addabe mu, da wanda suke da daman su hana suka ƙi hanawa, suke amfani da shi a muradunsu na siyasa da wasu muradu na tattalin arziki. Ya Allah, muna roƙonka ka tarwatsa su. Ya Allah, muna roƙonka ka karya su. Ya Allah, muna roƙonka ka karɓe ikon da ka ba su. Ya Allah, muna roƙonka hana musu zartarwa domin tsarkin sunayenka, ya rabbal alamin. Alhamdulillah, muna cikin suratu Maryam alaiha salam. Mun tsaya aya ta 36, yanzu kuma cikin yardar Allah subhanahu wa ta'ala za mu tashi daga aya ta 37 zuwa abin da Allah ne kaɗai ya san abin da za mu iya karantawa a wannan zama. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فاختلف الأحزاب من بينهم، فويل للذين كفروا من مشهد يوم عظيم.
To Allah Maɗaukakin sarki ya ce, فاختلف الأحزاب من بينهم, ma'ana masu saɓawa, ga gaskiya ta bayyana amma sai suka saɓa mata. To waɗannan masu saɓawa daga cikin ƙungiyoyi sai suka sassaɓa, suka zama ƙungiyoyi masu raba kawuna wurin ƙin karɓar gaskiya. Sai suka zama ƙungiyoyi mabambanta wanda kawunansu ke rarrabe, wato wajen gaskiyar da ta zo musu. Mun gane ai ko? Lam yakun alladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina munfakkina hatta ta'tiyahumul bayyina. Ba su kasance wato masu samun rabuwar kai ba da fanɗarewa sai da hujja ta zo musu. In hujja ta zo, kamata ya a riƙi shiriya, a tabbata akan daidai, a riƙi imani. Amma su da hakan ya zo musu, sai kenan sai suka zamanto cikin saɓani da kuma ruɗani. To shine Allah yake cewa fakhtalafal ahzabu min bainihim, a tsakankaninsu ne wayannan ƙungiyoyi wanda suka wato saɓa wa juna sai suka tsaba a tsakaninsu, wasu suka yi imani, wasu suka kafirce. To Allah Maɗaukakin sarki ya ce fawailun, bone ya tabbata, wani rafi ne a cikin wutar jahannama.
Shine wadin fi jahannam, wani wato rafi ne ko wani kwari ne ko kwazazzabo ne a cikin wutar jahannama. Min mashhad yawmin azim, wato wannan bone ya tabbata a gare su daga wannan abin da suka kasance, wato daga abin wato da za a shaida a kai a gobe kiyama na wannan yini mai girma, saboda abin da za a gani da abin da za su tarar na hisabi da abin da za su tarar na azaba. To wannan bone ta tabbata a gare su game da wannan abin da za a halarta a gobe kiyama na azaba da hisabi da kuma hukubar da za a musu sakamakon saɓanin da suka yi bayan gaskiya ta bayyana a gare su. Wato ga abin da na jina suke cewa ai fakhtalafal mukhtalifun, masu sabawa sai suka sassaba fi shani Isa alaihi salam, game da sha'anin Annabi Isa, amincin Allah ya tabbata gare shi. Wasaru ahzaban, sai suka zama kungiyoyi, mutafarriqina, wanda suka rarrabu, min bayni qaumihi, a cikin jama'ar shi. Fa amana bihi ba'dhum, wasu daga ciki suka yi imani da shi, wa'annan sun kuɓuta. Wa qalu, wa'anda suka yi imani suka ce huwa rasulun, wannan manzan Allah ne. A lokacin da ya yi musu magana suka ce babu wanda haka za ta faru a gare shi sai manzan Allah, wannan daga Allah yake, wannan ɗan saƙo ne na Allah, saboda haka mun yi imani. Wa kafara bihi akharuna, wasu kuma sai suka kafirci, kal Yahudi, kaman Yahudawa suka kafirci, kama ghala fihi tawa'if, kamar yadda kuma sai aka samu wasu ƙungiyoyi su kuma sai suka ƙetare iyaka, suka wuce gona da iri wajen wato imani da shi, wajen san shi, wajen yarda da shi, suka wuce gona da iri, Kiristoci kenan. Faƙala ba'aduhum, wasu daga cikin suka ce huwa Allah, ai wannan ne ma shine Allah. Shine zaka ji kafirai suna cewa Jesus is Lord. Kaga ƙarƙashin wannan ne, kaga ɓata ce mai girma wannan. Wa qala akharuna, wasu suka ce huwa ibnullah, dan Allah ne. Kaga inda masifa ta tabbata kenan. Duk akwai wannan ɓangarorin a cikin wannan kasan, akwai masu cewa Allah ne, akwai masu cewa dan Allah ne. Ta'ala Allahu an zalika, Allah ya girmama, Allah ya ɗaukaka daga wannan wato abu da ake jinginawa wanda ba daidai ba. To fawailun, bone ya tabbata, lil mukhtalifina fi sha'anihi, ga waɗannan da suka saba game da sha'anin Annabi Isa, irin yadda Allah ya yi zaɓa ya yi shi ba tare da uba ba, kuma ya yi shi ya soma magana tun daga tsimman goyo. To abin da zai tabbata gare su ɗin, min shuhudi yawmal qiyamati azim, daga abin da za a halarta ko da abin da za a tabbata a kan shi a gobe kiyama wanda yake mai girma, bima fihi, da abin da ke cikin shi, min mashahid, na abubuwan da za a gani, wa hisab, da kuma hisabi, wa iqab, da kuma abubuwan da za a tarar na azaba. Wannan shine abin da zai tabbata a gare su. Na'am.
أسمع بهم وأبصر يوم يأتوننا لكن الظالمون اليوم في ضلال مبين.
Yace asmi' bihim wa absir, wato mamakin jinsu da mamakin ganinsu, yawma ya atuna na, a ranar da za su taho mana, ma'ana ranar kiyama, ma'ana mamakin jinsu a yayin da gashi sun ji abin da yake bai amfane su ba, wanda kuma ya kamata ya amfane su. Sun ga abin da ya kamata su amfana da gani, amma kuma ba su amfanan ba. To shine mamakin jinsu da mamakin ganinsu, yau ma ya atuna na, ranar da za su taho mana, ranar kiyama kenan. Lakini zalimuna, sai dai su azzalimai, al yau ma'anar rayuwar duniya shine al yau din da yake nufi, fi dalalin mubin, suna cikin bata wacce take bayananniya. Ai ma asma'ahum, wannan akwai wani ilimi a cikin nahau da ake ce mishi ta'ajjub, wato ana amfani da shi siga biyu ne kenan. Ya zo mana da siga wacce ba ta cikin Alkur'ani, shine a ce ma asma'ahum, mamakin jinsu, yawma idin, a wannan rana, wa ma absarahum, Mamakin ganinsu, wato gashi amma mamakin jin me yasa kaman baka ji ba, ko makaho kake kaman baka gani ba, shine abin da hakan yake nufi. To ɗayan sigan shine wanda Qur'ani ya zo da shi, cewa asmi' bihim wa absir, mamakin jin su da ganin su. Sami'u hina lam yanfa'hum sam'u, sun ji ta inda jin bai amfane su ba. Kaga wannan abin mamaki ne. Wa absaru, su sun magani, hina lam yanfa'ahumul basaru, ta inda ganin bai amfane su ba. Lakin zalimuna, sai dai su waɗanda suka zalunci kansu, fil hayatid duniya, a wannan rayuwa ta duniya, fi dalalin wadih, suna cikin bata wacce take ƙarara, anil siratil mustaqim, ta inda suka rabu da hanya wacce take miƙaƙƙiya game da sha'anin kaɗaita Allah, game da sha'anin cewa bawa ne shi Annabi Isa, bawan Allah ne, manzan Allah ne kamar sauran manzannin Allah. To wannan bacewar da suka yi, fala yasta'iduna lil akhirah, ba ma sa malahira tanadi, domin duk mai malahira tanadi zaka same shi zai kadaita Allah, zaka same shi zai tabbatar da cewa Annabi Isa bawan Allah ne. Hatta ta'tiyahum baghtatan, haka za su tafa gauniya har sai ta zo musu ba shiri. Wahum ala zulmihim, kuma suna nan a zaluncinsu, suna ƙarerayi, suna cewa Annabi Isa ɗan Allah ne, suna cewa Annabi Isa Allah ne, suna cewa an yi musu wahayi, suna cewa sun yi mafarki, suna cewa an zo an gaya musu. A haka za su yi ta tafiya har kiyama ta iske su. Wannan batar da suke ciki, Allah ya kare mu. To wannan ita ce aya ta 38, da ita ne wannan shafi ya ƙare. Ga fa'idoji guda huɗu. Fa'ida ta farko wace fi amri Maryama bi sukuti anil kalam, umarnin da aka yi ma Maryam na ta yi shiru kar ta yi magana, dalilun, hujja ce, ala fadilatin samti, akan cewa shiru ko kawaici hakan na da falala, fi ba'dil mawatin, a wasu wurare. A wasu wurare yin shiru falala ne. Sannan nazrun samti, alwashi ko bakace, mutum ya ce ya yi alwashi ba zai magana ba, shiru zai yi, kana ja'izan, ya halatta, fi shar'i man qablana, a shari'a wanda suka gabace mu. Mu yanzu ba a yadda ka ce na yi alkawari gobe ba zan yi magana da kowa ba, ba a yadda da wannan ba. Amma su a shari'ar su an yarda da haka. Amma fi shar'ina, amma shari'ar mu, faqad dallati sunnatu ala man'ihi, sunna ta yi nuni akan cewa an hana haka. Wani mutum ya taɓa yin alkawarin haka, manzo Allah ce kuma yi umarni ya magana, ya yi umarnin cewa ya kuma yi alwashin cewa shi zai tsaya a rana, aka ce tafi inuwa. Ya yi alwashin cewa a tsaye zai tsaya, aka ce zauna ya huta. To shari'an mu babu tsanani. Mun fahimta ai ko? Ba a yarda da wannan ba. Irin wayannan ya daga cikin abubuwan da aka sassauke su. Sai na uku, annama akhbara bihi alquran, abin da alqur'ani ya ba da labarin shi, an kaifiyati khalqi Isa, game da yanayin halitta Annabi Isa, huwal haqqu, hakan ne gaskiya, alqati, wanda yake yanke, alladhi la shakka fi, wanda babu shakka cikin shi. Wa kullu ma adahu, duk abin da ko ba haka ba na abin da aka ba da labari, tatsuniya ce, min taqawulatin batil, suna daga cikin zantuka na ƙarya, la yaliqu bi rusul, wanda kuma ba su dace da manzannin Allah ba, a jingina wa manzannin Allah irin wannan abun, irin ƙarerayin da ake yaɗawa a churches, irin wannan ƙarerayin da suke ciki a Bible wanda aka rubuta don a batar da batattun tumaki. Sai fa'ida ta ƙarshe, fi duniya ya kunul kafiru a samma, a nan duniya kafiri yana zama wato kurma, wa a'ama, kuma yana makancewa, anil haƙƙi, gabarin gaskiya, ga gaskiyar ba zai ji ta ba, ga gaskiyar ba zai ganta ba, dan ya makance, dan ya kurumce. Walakin nau, sai dai kuma shi kafirin, sayubsiru, zai gani, wa yasma'u, zai kuma ji, fil akhirati, a gobe lahira, idza ra'a al'azaba, idan ya ga azaba, a lokacin zai ji, zai kuma gani, zai ce to dama a bashi dama mana ya dawo, ba kuma wannan daman. Walan yanfa'ahu zalika, kuma wannan bai taba amfani shi. Mun fahimta ai ko? Saboda haka makancewa ce da ta same su, suka fada cikin haka, ba wai dan ba su da hankali ba, suna da hankali.
Sai dai hankalin bai da amfani. Da hankalin da bai amfani mutum ba ta wajen yabi Allah, ya kaɗaita Allah, to hankalin bai mai amfani ba. Duk abin kuma da yake da shi bai da hankali, hankalin da zai amfane shi. Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar da mu akan imani. To sai aya ta 39.
وأنذرهم يوم الحسرة إذ قضي الأمر وهم في غفلة وهم لا يؤمنون.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce ma wannan manzo mai albarka, ya ce wa anzirhum, kai musu gargaɗi, yawmal hasrati, ranan asara, ranan kiyama. Domin me? Idan mutum a nan ne duniya zai tabbata mutum ko dai ya tabbata akan arziki ko akan asara. Idan mutum ya bi Allah, ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bi na gaskiya, to ya ci nasara, zaman shi duniya yi mai amfani. Idan kuma mutum ya shagala har sai da mai faruwa ta faru, to kaga yayi asara. To kai musu gargaɗi. Daga cikin sunayen kiyama akwai cewa wato yawmal yau da cewa yawmal hasra, ranan asara ga wanda ya zamanto bai aiki ba a duniya. Idh qudiyal amru, a lokacin da an riga an zartar da al'amari, babu komawa baya. Wahum fi ghaflatin, alhalin kuma su suna cikin gafala da rafkana. Wahum la yu'minu, kuma alhalin su sun zaba ma kansu cewa ba za su yi imani ba. Kai musu gargaɗi dan ka yanke musu hanzari. Ai wa anzir, kai gargaɗi, ayyuhar rasulu, ya kai wannan manzo. Suwa za ka yi wa gargaɗi? Annasa, mutane baki ɗaya. Yawman nadamati, ranan da na sani. Hina yandamul musi'u ala isa'atihi, lokacin da wanda ya munana aiki zai da na sani akan aikin da ya yi mummuna. Wal muhsinu ala adam istiktharihi min at-ta'a, wanda ya aiki mai kyau zai yi da na sani kan cewa ai bai yi aikin da yawa ba. Zai yi da na sani ya ce kai, ai ko ban kyauta ba, yanzu falar da ake samu kenan a nafila da ake yin ta kullun cikin sauƙi, amma ni ban yi da yawa ba, na takaita. Yanzu falar da ake samu kenan a sallan dare, yanzu falar da ake samu kenan wajen ba da sadaka da ciyarwa, sadar da zumunci, san juna, din ni zaman to nai baya baya, to mutum zai da na sani, zai yi da na sanin. Yanzu falalar da ake samu kenan akan yawan karatun Alkur'ani da koyan shi da koyar da shi, amma ina ji ina gani ana koyarwa asuba, bayan asuba a nan masallacin, ana koyarwa bayan la'asar, ana yi tsakanin magariba da isha, ana fassarawa, amma ni zama na a gida ina kallon TV, ko na je na zauna can bakin kwana ana ta hira, ana ta wasu abubuwa na hidindimu, kuma ba biya ake yi ba, ana yin shi ne fi sabilillahi, da mai karantawa da mai saurare, amma dai na ƙi zuwa, to zai yi da na sani, ta inda da na sani ba zai amfane shi ba, da ya faɗaka da ya samu falala mai yawa. Mun gane ai ko? Wannan idh tuwiyat suhuful ibad, ta inda an riga an nannaɗe littafin bayi, domin a ranar kiyama an nannaɗe, ba ƙari ba ragi, an nannaɗe. Wa furiga min hisabihim, kuma an gama musu hisabi, an riga an gama hisabi. Duk wanda aka hisabi na ɗan wuta ne shi, shikenan, sai dai in ya cancanci a cece shi. Wanda duk kuma aka tabbatar da ɗan aljanna ne, babu mai iya kawar da shi daga shiga aljannan nan, ya ci nasara. Wasara kullun ila ma qaddama, kowa zai tafi zuwa ga abin da ya gabatar. Wahum fi hayatihim dunya, alhalun su a nan rayuwarsu ta duniya, mughtarruna biha, sun ruɗe da duniya, tsantsan 'yan duniya suna ruɗuwa da ita, shi yasa suke yin komai saboda ita. Lahuna anil akhirah, suna wasa da lahira. Wa hum la yu'minuna bi yawmil qiyama, kuma alhalin su ba sa imani da ranar kiyama. Wato daga cikin abin da barayi suke yi, na taba ganin irin bidiyo da suke cin zarafin mutane aka turo su, da kansu suka tabbatar da cewa wannan da suka kama bai da wanda za su iya fansar shi, bai da kowa, ba su da komai, suka tabbatar. Sai suka ci gaba da cin zarafin shi, suka ce muna yin haka tun da ana tura bidiyo, ko za a samu wasu su ji tausayinka masu imani. Su sun yadda su ba su da imani, su kuɗi suke buƙata. Wallahi sai na ji tausayinsu, ni tausayi suka bani, suna nuna sun isa.
Da wani shi ma da yake ba da labari ya ce wani da suka fahimci cewa bai da komai sun haɗu ga su da yawa, ya ce kowa kawai suka ce yanzu ma kisan ba za a harbe shi da bindiga ba don kada mai asaran wurin 3,000 ne a yi bullet duk guda ɗaya. Suka ce kan mai asarar shi kawai dama suka nemi sanduna kawai. Bayan suka nemi sanduna aka dingar dashi sai da aka ji ya daina motsi. Sannan sauran da kuma ba a buge su ba aka ce ku ɗauka ku je ku yar ku dawo. To irin wannan abubuwan, to dukka masu wannan aikin za su tarar da aikinsu a gobe kiyama. Allah ba zai hayafi haƙƙin wani ba. Mun fahimta ai ko? Allah maɗaukin sarki ya kare mu, Allah ya tsare mu. To saboda haka wayannan suna wasa da lahira. Wa hum la yu'minuna bi yawmil qiyama, kuma su ba su imani da ranar kiyama ba. Na'am.
إنا نحن نرث الأرض ومن عليها وإلينا يرجعون.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce inna nahnu narithul arda, wato Allah ya ce inna mu, amma wannan magana ce ta isa. Allah shi kaɗai ne bai da abokin tarayya, bai da abokin haɗi, bai da wanda yake taya shi, shi kaɗai ne. To amma wannan magana ce ta isa. Ya ce mu ne ke wato gadan ita ƙasa. Za a waye gari duk abin da ke cikin duniya na dukiya, ko da za a yi tashin kiyama duk abin da aka gina na duniya za a tafi a bashi. Ga dukiya nan ga komai haka duk za a tafi a bari. Yanzu ina daɗi mutum yana da dukiya, ga dukiya yana ji yana gani, bai aikin alheri bai, yana ji yana gani zai tafi ya bar dukiya. Yana ji ba yanda ya iya, ba yi da daman ya ce a ɗeba in an tafi a binne shi da su, don yana ganin in an tafi can za a yi wata rayuwa, to ba zai tafi a talaka ya fara daga zero ba, to a tafi mashi da dukiya, babu wanda zai haka. To mu ne za mu gaji duk abin da yake nan doron ƙasa da ita ƙasar baki ɗaya, wa man alaiha, da duk wanda ke kanta, wa ilaina yurja'un, kuma dukka a gama a tafi duk inda za a tafi, a zauna duk inda za a zauna, duka za a dawo a iske mu, in ji Allah Maɗaukakin sarki. Wannan shine muke cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ko dukan mu daga Allah yake kuma zuwa gare shi za mu koma. Ai inna nahnu albaquna, Allah ya ce shi kadai zai rage ba da fana'il khala'iq, bayan karewan dukkan halittu. Narithul arda, mu ne za mu gaji ƙasar baki ɗayanta, wa narithu man alaiha, kuma za mu gaji wanda duke kan ƙasan, li fana'im, saboda ƙarewarsu, wa baqa'una ba'dahum, da kuma mu muna nan mun wanzu bayan su ba su. Allah kaɗai yana nan, kowa da zai tafi, mala'iku, aljanu, mutane da dabbobi da duk wani halitta mai rai, za a yi lokacin da ba kowa, kamar yadda da can ba kowa, Allah kaɗai ne. Wannan shi ke nuna mana cewa Allah ne farkon da bai da faruwa, kuma wannan shi ne fassarar Allah shi ne ƙarshen da bai da ƙarewa. Amma duk wani wanda ba Allah ba yana da faruwa, yana kuma da ƙarewa. Wa mulkuna lahum, kuma mu ne ke da mallakarsu. Wa tasarrufuna fihim bima nasha, kuma muna aikata abin da muka so cikinsu da diyan da muka so. Allah shi yake yin yanda ya so da bayin shi. Wa ilaina wahdana yarji'un, kuma zuwa gare mu kadai za su komo, ba su da wata malaba, ba su da wurin buya, ba su da wurin zuwa, zuwa gare mu za su dawo. Yawmal qiyamati, a gobe kiyama, kuma in sun zo lil hisabi, domin ai musu hisabi na abin da suka aikata a tsakaninsu da Allah da kuma tsakaninsu da bayan Allah. Wal jaza, don kuma ai musu sakamako na abin da suka aikata wanda zai amfane su. Bayan Allah na gari kenan da miyagu, kowa zai tarar da duk abin da ya aikata. Sannan kuma wurare ne da aka tanada guda biyu, ko dai aljanna ta har abada ko kuma wuta. Akwai ta har abada, akwai kuma wacce za a shige ta a fito, Allah ya kare mu. Akwai wacce za a shige ta a fito, Allah madaukakin sarki ya kare mu. Na'am.
واذكر في الكتاب إبراهيم إنه كان صديقا نبيا.
To Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama, Annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, wadhkur, ka ambata, ya Rasulallahi, fil kitabi, a cikin wannan alqur'ani da aka saukan maka, ka ambata wato labarin Annabi Ibrahim. Innahu, lalle shi Annabi Ibrahim, kana siddiqan nabiyya, ya kasance mai ban gaskiya ne ga ayoyin Allah, ga kuma shari'ar da Allah ya shar'anta. Sannan kuma ya kasance zaɓaɓɓe ne a wurin Allah, annabin Allah ne shi. Ka ba da labarin shi. Ai wazkur ayyuhar rasulu, ya kai wannan manzo, ka ambata labari, fil qur'anil munazzali alayka, a wannan alqur'anin da aka saukan maka, ka ambaci khabara Ibrahim alaihi salam, labarin Annabi Ibrahim, amincin Allah ya tabbata gare shi. Innahu kana kathiran sidqi, ya kasance mai gaskiya ce, mai gaskiya ne shi, kuma gaskiyar tashi mai yawa ce. Wat tasdiqi, kuma ya kasance mai gaskatawa ne bi ayatin lahi, da ayoyin Allah na shari'a, da kuma ayoyin Allah na halitta wanda ke nuni game da ikon Allah da isar Allah. Wa nabiyan, kuma ya kasance annabi ne min indillahi, daga Allah. Mun gane aiko, ba irin annabawan ƙarya da ake da su ba, wanda suke ƙarerai a cikin churches, su ce an yi musu wahayi, su ce an zo an gaya musu cikin mafarki. Annabin Allah ne da gaske. Duk wanda ya ƙaryan annabta zai gamu da Allah a gobe kiyama. Na'am.
إذ قال لأبيه يا أبت لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا.
Wato ka ambata musu iz qala li abihi, a lokacin da yake cewa ga baban shi mahaifi, wato yana faɗi ma mahaifin shi. Sunan wannan mahaifin an faɗi a cikin sura da ake ci mata Suratul An'am. Sunan mahaifin nashi Azar, ko iz qala li abihi Azara, sunan shi Azaru, shi wannan mahaifina Annabi Ibrahim. Kuma wasu wai suna neman su gyara, sai suke cewa a'a, wannan baffan shi ne, ba mahaifin shi ba ne ba. A'a, mahaifin shi ne. Allah ya fidda rayayye daga matacce, mahaifin shi ne. To lokacin da Annabi Ibrahim ke ce ma mahaifin shi, ya abati, ya babana, lima ta'budu ma la yasma'u wa la yubsir, dan me kake bauta ga abin da bai ji bai kuma gani? Duk wani abin da ake bautawa wanda ba Allah ba, to bai ji bai gani. Mun fahimta ai ko? Domin me? Idan to misali abin da kake bautawa, abin da ake so ka sani, a duk inda kake yana jin ka, yana ganin ka. To wanda duk ko zaka bautawa a duniya wanda ba Allah Maɗaukakin sarki ba, to bai ganin ka, bai jin ka, sai in kana kusa da shi. To shi yasa duka abin ɗaya ne. To shi sai musu magana wacce take tana da hukunci na duka, amma sai ya musu magana cewa to ai abin ma shi duk da kana kusa da shi ma ga bai ji bai gani, wala yughni anka shay'a, kuma babu abin da zai iya wadatar maka da shi, ba zai iya wadatar da kai da komai ba. To menene fa'ida yi mishi ibada? In gane ai ko? Iz qala li abihi Azaru, ko iz qala li abihi Azara, a lokacin da yake cewa baban shi Azar, ya abati, ya baba, lima ta'budu min dunillahi, me yasa kake bautawa wanda ba Allah ba? Sanaman kake bauta ma gunki, la yasma'u du'aaka, addu'ar da kake yi da neman yayi ma, da neman ya tsare ka, da neman ya baka arziki, da neman ya taimake ka, duk bai ji. Inda autahu, in ka roƙe shi ko in ka kira shi. Wala yubsiru ibadataka, kuma bautar da kake yi bai ganin ka. In abattahu, in ka bauta mishi. Wala yakshifu anka durran, bai iya yaye maka cuta in ta faɗa kanka. Wala yajlibu laka naf'an, bai iya jawo maka amfani. To me amfanin ka bautawa wannan? Jama'a mun gane ko? Me amfanin ka bauta mishi? Allah Maɗaukakin sarki ko a duk inda kake ka yi imani da shi, to.
In kaga cewa misali akwai abin da ake yi tun a baya an yi irin haka, Allah Maɗaukakin sarki yakan aiko da masifa ta faɗa kan mutane da yawa, kaman annoba wacce za ta yi kisa mai tsanani wanda an yi haka a baya, ko kaman ya ɗora kafirai wanda za su zo su wulaƙanta mutane, ai kashe-kashe, ai abubuwa, ko irin yanzu da aka ɗora azzalimai, zai zamanto cewa wanda hakan ta faɗa a gare su, hakan ta same su, to wani sauƙi ne za su samu a gobe kiyama. Yanzu duk wannan wanda suka samu kansu cikin wannan baƙin zalunci na Boko Haram, na Lakurawa, na kidnappers da bandits, to wannan wani bonus ne da Allah Maɗaukakin sarki ya yi musu, zai zame musu alheri a gobe kiyama. Mun fahimta ai ko? Saboda haka zai iya yiwuwa ma kai addu'a sai Allah ya ce bari ya cika maka ni'ima a can. Amma in Allah Maɗaukakin sarki ya so da ka gani, babu yanda za a yi a yanzu nan kai addu'a. Idan Allah ya so da cewa zaɓi ne na Allah, ba a mai dole, ba a sa shi. Idan kai addu'a a nan, in duk sun cika anguwan nan ba su iya tafiya da kai, in Allah Maɗaukakin sarki ya karɓa ma, sai dai ko su attempting diya halaka su, ko kuma suna ji suna gani za su tafi da su baka. To amma idan kaga Allah Maɗaukakin sarki ya sa ka faɗa hannu kuma ka kai ga ka sha wahala, wannan wani abu ne da Allah Maɗaukakin sarki ya so ya kankare ma na wasu laifuka da kai, ko ya sama ma na wata ɗaukaka da ya yi maka wannan mummunan ƙaddara da mummunan raɗaɗi da ya same ka. Wannan dukkan haka yana faruwa. Shi yasa ya kamata mu fahimci wannan. Muna ganewa ai ko? Amma da ka gani an sa samun irin wannan, kaga cewa mutum yana cikin gungun barayi ko gungun azzalimai, yayi addu'a shi da kanshi sai dai ga kan azzalimi ya faɗi ƙasa, Allah ya aiko an tarwatsa shi nan take. Wannan iko ne na Allah. To saboda haka shi ya sanya da muka gani, kai dai ka dogara ga Allah. Lan yusibana illa ma kataba Allahu lana, babu abin da zai sami mu sai abin da Allah ya rubuta mana. Saboda haka ka rude kuma ka riƙi addu'a, kar ka yi shakka ko kaɗan, ka riƙi addu'a da ka yi, ka dogara ga Allah. Kuma duk abin da Allah Maɗaukakin sarki ya sa zai same ka sai ya iske ka. Duk abin da Allah ya yi ba zai same ka ba. In duk za a haɗu bayan da za a iya yi, in ma an ce lalle lalle sai an yi, to duk ko sai Allah Maɗaukakin sarki ya tarwatsa su. Wannan da nake so zan ɗan bayar da misali, akwai wani bawan Allah da ake ce mishi Sa'id bin Jubair, ɗalibin Abdullahi ibn Abbas ne. Hajjaji ya kama shi, da ya kama shi ya yi umarni ya ce a kashe shi, wanda a wannan aka ce an yi ma duniyar musulunci asara ta kashe shi, saboda ilimin Abdullahi ibn Abbas shi ke tare da wannan bawan Allah. Har yakan ce in ba ni ga Abdullahi ga Sa'id bin Jubair. Amma da yayi addu'a ya ce, ya Allah, ina roƙonka ya rabbal alamin, wannan azzalimi bacin ni kada ka ɗora shi akan wani bawan ka na ya kashe shi. Ya samu nasarar kashe shi saboda abin da Allah ya yi nufi. Ya kuma ce mishi, kuma yanzu ka ɗaukar wa kanka bala'i, kuma za mu tsaya tsakanina da kai a gaban Allah. Tun daga nan ko ƙarshen kenan, wata irin muguwar cuta ta same shi, wanda tsokar jikin shi wannan cutar ta dinga kakkaryawa gaba-gaba, haka ta yi fata-fata da shi ya mutu sakamakon kashe wannan. To shi yasa da mu gani cewa kowa akwai hanyar da Allah ya rubuta mai zai mutu, kuma dole wannan hanyar sai ya mutu a kanta. To wannan shine da muka gani, wannan masifa da ta taho da ka gani, abin da Allah Maɗaukakin sarki ya rubuta mu wanda duk zai same su sai ta same su, sai ta iske su a duk inda suke. Amma kuma in Allah ya rubuta ba za ta same ka ba, babu yanda za su iya yi. Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mu. Kuma duk wanda ya yi roƙi Allah, Allah zai amsa. In ma dai ya biya maka bukatan a nan cikin nan take ko nan gaba, ba abin da ya gagari Allah. Idan kaga Allah bai ma nan take ba, ba gazawa ba ce ba, zaɓin shi ne haka ya zaɓa da yi, ba a ce mai kuma dan me, ko kuma Allah ya maka a gaba ba dan ya gaza ba ne, ko kuma Allah ya tanadar maka a kiyama. To wannan duk zaɓi ne na Allah Maɗaukakin sarki. Saboda haka mu dogara ga Allah Maɗaukakin sarki. To muna wannan ina mana Abubakar?
42 ko? Yake cewa, idh qala li abihi Azara, yau na fassara ma ayan ko? To yanzu za mu karanta aya ɗaya ta 43, shikenan sai a kira sallah na.
يا أبت إني قد جاءني من العلم ما لم يأتك فاتبعني أهدك صراطا سويا.
Yace ya abati, ya baba, inni lalle ni ɗinnan ɗanka, qad ja'ani min al-ilmi ma lam ya'tika, wato ilimi ya zo mun na irin wanda kai bai zo maka ba. Wannan ilimi ne da ya zo mun daga Allah, wahayi Allah yake mun. Amma fattabi'ni, kabini akan wannan abin da Allah ya aiko ni da shi. Idan kai haka, ahdika siratan musawiya, zan shiryar da kai hanyar da take daidai, ba wannan hanyar da kake a kai na bata ba. Yace ya abati, ya baba, inni qad ja'ani min al-ilmi an tariqil wahyi, lalle ni ilimi ya zo mun ta hanyar wahayi, malam ya atika, ta irin yadda ka bai zo maka ba. Fattabi'ni, saboda haka ka bi ni, arshuduka ila tariqin mustaqim, zan shirye da kai zuwa ga hanya wacce take ita ce miƙaƙiya, kuma ita ce kadai idan ka bi ta za ka yi nasara. Kada ka saki ka kauce wa ita wannan hanya. Abin da yake ce ma baban kenan. Sai dai wannan akwai buƙatar mu ƙara aya ɗaya ko? Afuwan jama'a, ƙara wannan aya ɗaya.
يا أبت لا تعبد الشيطان إن الشيطان كان للرحمن عصيا.
Ya ce ya abati, ya baba, la ta'budi shaitan, kakka saki kai wa shaiɗan bauta. Duk wanda bai wa Allah bauta to yana wa shaiɗan. Duk wanda ya bar bauta Allah to ya kawo bautar shaiɗan. Inna shaitana, lalle shi shaiɗan, kana lirrahmani asiya, ya kasance mai sako ne ga Allah, ya kasance ya fanɗare, ya rabu da hanyar Allah, ba zai dawo ba, an riga an kore shi daga rama. To kaka saki ka bi wannan hanyar. Ai ya abati, ya baba, la ta'budi shaytana bi ta'atika lahu, kakka saki kai ma shaytan ibada ta inda za ka yi mai da'a. Duk wanda yayi wa shaytan da'a to bauta yayi mishi. Inna shaytana kana lirrahmani asiyan, domin shi shaytan ya kasance mai aikata sabo ne ga Allah. Haithu amarahu bisujudi li Adam, ta inda Allah ya mai umarni yayi sujjada ta gaisuwa ga shi Adam, falam yasjud, sai bai yi wannan sujadan ba don yin girman kai ga Allah. Wannan abin da yake kenan. To alhamdulillah, wannan ita ce aya ta 44. Idan Allah ya kai mu gobe za mu tashi daga aya ta 45. Da fatan abin da muka karanta shi daidai a wannan zama, Allah ya ba mu ladan shi, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya yafe mana, Allah ya kare mu da ilimi mai amfani.